Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
An so a ji bayani daga bakin mai girma shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙasa, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi dai faruwar hakan har yanzu ya gaza yayin da waɗansu mutane daga gefe-gefe suka fara ɗora mai laifi a dangane da shari'ar da aka gudanar a jihar Kano, aka yi nasara a kan jam'iyyar ta NNPP, wanda aka tabbatar da cewa sakakin yana ɗaya daga cikin sakakin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda aka tabbatar da cewa shine nan zababben jagora wanda yake a cikin jam'iyyar NNPP, wanda kuma ya tabbatar da cewa shine ya ɗora Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda zai fito ya yi takara tare da Gawuna a jihar Kano, wanda kuma ya zo ya tabbata da cewa shine nan wanda ya zo ya takarar da Gawuna, wanda kuma ya zo ya nasara a kan Gawuna. Sai daga bisani kotu ta zo ta tabbatar da cewa yana da kyau a ce an tantance an kuma tsaya an duba na haƙiƙa, wanda Gawuna da ya kai ƙarar aka tabbatar mai da cewa dole ne za a gudanar da adalci a binciken da za a yi akan gano wannan zaɓe sahihi ne ko ba sahihi ba. Daga nan ne aka fara bincike haɗe da tuhume-tuhume, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka an yanke hukunci, wanda yanke hukuncin ya jawo waɗansu cece-kuce da ƙananan maganganu akan jagoran jam'iyyar NNPP ta ƙasa, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan bai yi wa mutane daɗi ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da ji menene abin da yasa ake tuhumar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a dangane da wannan lamari na ganin cewa shine nan mutumin da ya munafunce su, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kai a ganin ka, iya tunanin ka, shin in an ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai munafunci Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, zaka iya yarda? Duk mutumin da ka san zaka munafunta ba za ka tsaya kai da fata wajen ganin cewa ya ci zaɓe ba. Duk mutumin da ka san zaka munafunta ba za ka iya tsayar da shi takara a matsayinsa na gwaninka ba. Duk mutumin da ka san zaka munafunta ba za ka iya cewa kai ne jagoransa kuma kai ne jagoran jam'iyyarsa ba. Duk mutumin da ka san zaka iya munafunta ba zai kasance naka kuma wanda ya kasance ɗaya daga cikin ahalinka ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf duk ya haɗe waɗannan abubuwa a idon Kwankwaso, wanda yana da kima da daraja a idon Kwankwaso, har ya kai ya kawo akwai waɗanda suka cancanta kamar Abba, amma kuma bai tsaye da su takarar gwamnan jihar Kano ba, sai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar ya tsayar ya kuma tsaya kai da fata wajen ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci mulkin. Sai dai yanzu haka kafar social media ta ɓarke da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso haƙiƙa akwai sabon ƙalubale kuma akwai sabon lale. Kamar yadda ake zaton abin da ya faru da Ganduje tsakaninsa da Kwankwason shine zai ƙara faruwa yanzu haka tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma shi kansa Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai dai abin da mutane ba su gane ba shine dan Rabi'u Musa Kwankwaso bai fito ya jawabi ba a dangane da faduwar wannan nasara da aka yi a kotu. Lalle babu shakka ba shine yake ba da damar cewa Kwankwason yana da hannu kuma haɗe da wani tabbaci akan cewa shine nan ya ba da goyon baya wajen ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗi a zaman kotun ba. Ko a jawabin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gudanar a jiya, ya tabbatarwa da duniya cewa Kwankwaso ne yake tsawatar da su akan wasu al'amuran na yau da kullum wanda ake nuna masu karan tsana, amma duk da haka yanzu haka zai ɗaura ɗan ba da mutanen da ba suke son ganin bayansa a siyasance. Sai dai a ɓangaren 'yan adawa suna tabbatar da cewa Kwankwaso fa shine wanda ya ba da feluwa a dangane da zaman kotun da aka gudanar, tun ma farkon da ake tattara shaidu na ƙuri'u waɗanda suke ba cancantattu ba, ba kuma ingantattu ba, wanda bai ba da wani ƙarfin gwiwa akan cewa a binciki ƙuri'un da suke ba cancantattu ba, ba kuma ingantattu ba na jam'iyyar APC, wanda su ne suka kawo masu feluwa a wannan lokaci. Masu mu ne da kullum, ku menene za ku iya cewa a dangane da wannan turka-turka da take tsakanin wannan gwamnati?